Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Ministan kuɗi a Girka Yanis Varoufakis ya ce zai yi marabus daga muƙaminsa idan 'yan ƙasar suka amince da zaɓen neman taimako daga ƙasashen duniya. Barmushe a Misra, inda dakaru da mayaƙan ISIS da dama suka mutu a wani mummunan fada da ya ɓarke a yankin Sinai. Masu tattaunawa kan batun nukiliyar Iran sun gaza cimma matsaya, inda yanzu haka za a ci gaba da zama a ranar 7 ga watan Yuli. Bari mu ga Philippines, inda akalla mutane 36 suka mutu bayan da kwale-kwalensu ya nutse a birnin Ormoc. A ƙarshe, a ƙasar Burundi mutane shidda sun mutu a wata arangama da aka yi tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a Bujumbura yayin da ake dakon sakamakon zaɓe.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.